Wannan sako ne zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, saboda waɗanda ya kamata su fito su faɗi ɗin ba su hito sun faɗi ba, sun ja bakinsu sun yi shiru saboda abin da yake faruwa ƙila ba damuwarsu ba ne. To sun da waɗanda ya kamata su faɗi tun daga malamanmu da ainihin shugabanninmu da duk waɗanda ya dace sun yi shiru wasu daga ciki, to mu za mu haɗi duk abin da zai faru ma ya daɗe bai faru ba, saboda ba ma neman yadda kowa face ta Allah. Sannan duk ɗan adam da ka gani akwai adadin shekaru da rayuwa da aka ƙaddara zai yi a duniya. Saboda haka in duk duniyan nan za su taru don su ga bayanka, idan Allah bai so ba, ba abin da zai same ka. Abin da zai ba mu mamaki, shugaban ƙasar Najeriya, mun baka ƙuri'a dare da rana, mun kwana kan titi, mun zaɓe ka don ka kare martaba mu da martaba abin da Allah ya yarda da shi. Sannan an dunga maganganu cewa idan aka zaɓe ka za ka musuluntar da Najeriya, za ka yi kaza kaza, wanda ƙarya ne, sharri ne, ba gaskiya ba ne. Amma abin da ya fusata mu, ni zan yi wannan magana, kuma in na yi ta don Allah, duk wanda ya raga mana a cikin gwamnatin nan, Allah ma ya tsine mai albarka. Abin da nake so in faɗi, an kai ma gwamna na Maiduguri hari har sau uku, an yi ambush nashi, amma ba mu ji ka fito ka yi magana ba akan wannan abin da ke faruwa. Amma wannan Ortom, gwamna na Benue, maƙaryaci, wanda ya ce an kai mashi hari, ya fito ya yi gudun kilomita 1.5, wanda kowa ya san motar da yake ciki ba ta jin bullet, amma har ya fito ya gudu kilomita 1.5. Wai sai gashi ka fito kana magana cewa a gaggauta turawa a binciko waɗanda suka yi wannan, a gaggauta. Amma abinda zai ba mu mamaki, yanzu ji abinda Wike ya fito yana faɗi cewa da an kashe shi da an yi yaƙin basasa. Wai wa'annan 'yan iskan mutanen suna tsammanin cewa mu muna jin tsoronsu ne? Saboda mu an karantar da mu zaman lafiya, shi yasa muke ƙoƙarin a zauna lafiya. Ji maganai 'yan SARS da aka yi, nan da nan aka fito aka ɗauki mataki. Ji wannan Sunday Igboho yake ko menene, irin maganganun da yake na tashin hankali, na fitina, na kaza kaza, ba wanda ya fito ya magana. Amma da ɗan arewa ya yi magana sai a ce wai za a yi mai barazana ko za a kama shi ko za a yi kaza kaza. Kai, mu mun daɗe a duniya, mun yi shekaru da dama, kuma ko muna so ko ba ma so, mun tabbatar sai mun ido biyu da mala'ikan mutuwa. Kuma in duk duniyan nan za ta saru don ta cutar da mu, idan Allah bai so ba, ba uban da ya isa ya cutar da mu sai abin da Allah ya rubuta. Saboda haka mun zaɓe ka, ka cuce mu, ka ci amanan mu, ka ci amanan al'umman mu. Ana ma mata fyaɗe, ana ƙona musu gidaje, an hana su noma, an ci mutuncinsu, za a yi ta'addanci a jihar kama an yi ta'addanci, mutane sun fito sun nuna damuwarsu, an sa an kakkama su, an ɗaure su, ba matakin da aka iya ɗauka. Amma wasu za su yi a ƙasar nan, ba wanda zai ce masu dan me. Kuma mutanen nan kun gaza, amma wasu sun je sun same su, sun zauna suna bincikan meye matsalarsu. Fulani a Benue State da irin wannan aka fara kashe musu shanu, aka yi musu ta'addanci, aka yi musu duk abin da ya kamata, ba a ɗauki mataki ba sai yanzu da suka fara mai da martani. Su kuma matsalarsu, waɗanda ya kamata ma su kai harin, su kidnapping nasu, su abin nan, ba su ke yi ba, sai wanda bai ji ba bai gani ba, talaka wanda ba a ba ruwa ba, talaka wanda ba a ba wuta ba, talaka wanda bai da cin sha bai da na gobe. Amma su ne kuma su matsalar suke nan da suka je suna abin nan. Ga waɗanda suka zalunce su, ga waɗanda suka ci amana ku, ga waɗanda za ku mai da martani a kansu. Saboda haka wai wani yana magana da za a yi yaƙin basasa, mu tuni yaƙi da mun ku asasa mana shi a arewa. Saboda haka yanzu ba wani ɗan iska, ba wani gwamna da muke jin tsoro na kudanci wanda zai ƙara magana mu zira mashi ido. Kuma wannan abin da ke faruwa, ai Obasanjo lokacin, ji abin da ya faru a Odi, ji abin da ya faru a Zaki Biam lokacin su Victor Malu, bai san da constitution din bane ba. Saboda haka ya taka aka sa state of emergency. Wani state ne yau ka nemi wannan abin da ke faruwa a ce a wani state an sa state of emergency, kaga in abin zai ƙara faruwa. Saboda haka kun mai da jini ba komai ba. Ashe mun zaɓe ka ne kawai abin da kake so ka hau kan kujerai a ce kai ma kayi mulki. In ba haka bane, ya kamata ka ɗauki mataki. Saboda haka muna waɗi da babban murya, zaman lafiya karantar da mu ake, amma duk Wanda ya ce bai son zaman lafiya, idan ya ƙyale mu mun zauna lafiya, Allah ya tsine mai albarka. Abun kunya, abun mamaki, sai waɗanda suka iya rubutu, suka iya babatu, su ne da an yi abu za ka fito kana lallacin su. Saboda haka mu ma Nigerians ne, mu muka zaɓe ka, kuma constitution ɗin Najeriya shi ya bani dama in bayyana ra'ayina, sannan kuma in yi tunani, in ne tunani, sannan kuma in fito in bayyana ra'ayina. Saboda haka a matsayina na ɗan Najeriya wanda nake bin ka bashi, wanda na zaɓe ka, wanda na sai da rayuwata a kanka, wanda ga ministan Abuja lokacin, yanzu gwamna ne, mai girma Sanata Bala Ƙaura, ya je masallacinmu ya kai ziyara, mutane suna gani. A wannan lokacin ya rage sati 2, da riga APC muka taso muka zo muka sa, muna ganin cewa kamar ma in ba a zaɓe ka ba matsala ne. Saboda haka yanzu mun zo kayi rashin lafiya, muna ta ihu, muna damuwa akan halin da ka shiga. Ashe baka son mu, baka ƙaunar mu, ba ta mu kake ba. Saboda haka ko dai ka gyara ko kuma Allah in ya ga dama ya ɗauki mataki a kanka. Saboda haka mun faɗi, mun ƙara faɗi, a biɗo drum ko kwalba a sa a daddage mu. Saboda haka kafin mu ma an ma wasu. Saboda haka in ma mu mun yi shiru, Allah zai tada wasu su ci gaba da faɗi. Saboda haka ba ma muna sauraron duk abin da kuke iyawa. Wannan shine sako. Sunana Imam Usama.